Alaikum salamu. Ke, fito da tabarma, kawu ya zo.
Ko sallama ba zan ba.
Mai yadda tabarman nan da munafiki aka zo. Mai yadda ita. An zo da munafiki.
Ba ma san tabarmarka. Tabarmarka ɗin banza.
Ɗauko mana tabarma.
Kawu!
Ke, ke!
Ba ma san tabarmarka.
Za a zuba miki.
Ba ma san tabarmarka. Tabarmarka ɗin banza.
Kai!
Ba tabarmarka ta kamu ba.
Kai!
Kai ɗin banza tabarmarka ɗin me?
Kai!
Sorry kawu.
Ka rabu da shi ya ƙarasa.
He an raba gada.
Ya isa. Ya isa na ce muku.
Macucin banza. Macucin banza a zali.
Ba za ka bari ba kenan?
Sorry, sorry kawu, sorry kawu.
Watan kun nuna cewa ni ban da mutunci, ban da kima a idanunku kenan.
Macucin banza.
Ba za ka bari ba kenan.
Sorry, sorry kawu.
Ni za ka dinga sori ko ni bature ne?
Duba nake oga.
Ni wan mahaifinku ne. Kuma ko mahaifinku Malam Ya'u, Allah ya ji kansa, idan yana yin abu ko cutarsa aka yi, na sa baki na ce kai Malam Ya'u bari, zai bari.
Amin, amin kawu. Amin kawu. Gaskiya ne kawu.
Me amfanin ka san kana da damar da ƙarfin da zai zamanto cewa ka zo ka yanke hukunci, me isa ka zo ka same ni ka gaya min a gida?
Sorry kawu.
Kuma yanzu mun zo akan maganar maslaha, zai zamanto ka ce za ka tada hankali ba za ka yarda ba. Eh, kai
Na je babban kawu.
ko huɗu mun riga ya Ya'u ya bari, Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da nisan da in.
Kai ɗin banza.
Wallahi zan faffaɗe ka yanzu. Kar ka nema ka tunzura ni, kai na fi ka bar shi mutunci fa. Tun da ya zamanto yana cikin wani hali, gadon nan ya halatta kuma Allah ne ya halatta shi, kowa a bashi.
Ai na zata kwata da yi.
Ba zancen kwata ba ne, ba zancen kwata ba ne, shi yana buƙata ne.
Hukuma za ta karɓa mu. Sorry kawu.
Kallo.
Sorry. Sorry kawu.
Kaga lan gwafa uba kai.
Sorry kawu.
Kai ka dinga surutu kaman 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 kwaikwaiwa.
Kawu tun baba ba hidare yake zalunta ta. Zaluncin nan ya iya.
Kai.
Tun da ya wajabta a raba gadon nan, kuma shi
Eh.
Dukiya aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki.
ko kun fi shi hali, shi kuma yana cikin rashin hali ne, kuma yana da iyali kamar yadda kuke shi. A je a fitar da haƙƙinsa a bashi, kowa a bashi haƙƙinsa.
Wasu su ba sa gudun su jawo aiki, wani in har ka ji
Daman idan abu ya gagara ana zuwa wajen hukuma ne don hukuma ya zama cewa ta sa baki kuma kowa a bayi takarda dama.
Kai ina!
labarinsa ka sha mamaki.
Ina!
Wai ina ɗan uwan naku ɗan Ilu?
Kawu ai tun ɗazu da ya fita amma ina tane zuwa anjima zai dawo. Ke fa dinga sa ido kin san da munafiki.
To idan ya zo ka ce masa zan sake dawowa.
Eh. To.
Lalle ku tsaya mu yi maslaha kan al'amarin nan kafin mu tafi kotu.
To. To.
Wai me yake faruwa ne ake zuwa ana ta mutane hayaniya haka?
Dawo dan baba kana da gaskiya. Dan ba ne a gado.
Amma ya za a yi mutane suna so su yi bacci kuma suna so su yi hayaniya kuna ta mutane.
Kai, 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 kai! Ka ci gidanku. Ka ga ɗan kwaban uwan nan kai. Mu za ka kawo fitsara? Hayaniya ma ake yi?
Mutum yana bacci kuma a zo.
Kawo, kawo ai yana ɗan zuƙe-zuƙe.
Yana da gaskiya wallahi.
Kai dai wannan ɗan gwafala uban nan kai dai ba kaji wallahi.
Ai ni ban ga maraban kuma da mai zuƙe-zuƙen ba. Tunda yanzu gashi kun kira kawunku maimakon ya zo ku natsu abun sam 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 duk kun hargitsa gida haka.
Haka ne. Ba abun kunya suke nema su ja mana ba. Tun da abun ya zama haka, suna neman su ɗauki hukunci a hannunsu ba ta da ni sun mai da ni wani abu ba. Ki zo mu tattara mu koma. In yi so shi irin idan ya zo ka gaya masa cewa za mu dawo. Sai mu dawo.
Ku shiga, shi ma ga ɗakin sa nan ai dama.
Ku zo mu.
Shi kenan, can ku karata.
Awo.
A daga gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa izo ya mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kana da ja.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama.